Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A'indo Tantagaryar 'Yar Aiki. Kashi na 17. Wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Alhassan ya wanke Mina da mari, wanda a take ita ma ta ɗaga hannu ta zabge shi da mari. Abin kuwa ya faru ne a kan idanun mutane, wanda daidai Hajiya ta zo kiran A'indo domin ta rarraba abinci ta gani. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Zaro idanu Hajiya ta yi yayin da A'indo kuma ta yi shu'umin murmushi, ɗaga hannu ya yi zai iya ƙara dukanta. Hajiya ta ce, "Kul, a koda yaushe kuskuren da kake yi kenan, kada ka saki. Wannan kaɗai ya ishe ka ishara a ce mace ta ɗauki hannu ta doki mijinta. Ai kuwa ba sauran daraja." Mutane kowa hankalinsa ya yi wajen, gaba ɗaya mamaki ake, soja kamar shi mace ta mare shi. Kallon Mina Hajiya ta yi ta ce, "Ke kuma ki koma ciki, wannan ba darajar 'ya mace ba ce. Kina matsayin matar aure, dubi yadda kika fito." Murguɗa baki Mina ta yi sannan ta ce, "Ni fa an takura a rayuwata. Don jaraba irin taka sai da na ce maka ba zan zo ba ka matsa min. Gashi na zo kai kana ci min mutunci, mahaifiyarka ma haka. Ni ba zan iya ba." Kul, kar ki fara, kar ki yadda ki sa min uwa idan kina iskancinki. Ki yi shi can ke da wanda yake daidai da ke, amma kika yarda kika sa Hajiya a wannan banzan shirman naki, wallahi sai kin gane kuskurenki. A'indo ce ke wannan maganar lokacin da take ƙoƙarin ƙarasowa kusa da Mina kamar za ta dake ta. Alhassan kam kanshi a ƙasa maganar ya yi, tsabar takaici ya kasa magana, kuma kunya da ya ji a gaban mutane, tabbas a yau ya ƙara da na sanin auren Mina. A yau ya tabbatar da alhakin iyayensa ke bibiyar shi da kuma na A'indo. Domin kuwa da ya bi maganarsu da yau bai ga wannan baƙar ranar ba. Ya salam, wasu hawaye ne masu zafi suka zubo a kumatun shi. Ita kanta Hajiya sai da abin ya ɗan taɓa ta, domin kuwa duk rintsin da za a shiga ba ta taɓa ganin ɗanta yana kuka ba sai wannan lokacin. Amma ai ko ma mene ne shi ya jawo wa kanshi. Ji ta gaba ɗaya Indo ta ƙara shiga ranta, sannan yau ta ƙara jin daɗi da ta kira ta da mahaifiyarta. Tabbas ta san Alhassan ya yi saki, sannan ya yi asarar da ba zai taɓa maida makamancinta ba. Murmushi Hajiya ta yi ta ce, "Bar ta Aisha, ai wanda ya san darajar iyaye shi ke girmama su. Kar ki damu, haihuwa ta ja min, dama an ce ɗan kuka shi ne ke jawo uwarsa jifa. Zo mu je, kai kuma idan har kana iya ɗaukan magana ta kar ka taɓa ta, kar ka dake ta, domin duk namiji mai dukan matarsa ba namiji ba ne." Jan A'indo ta yi suka bar wajen, ita kwa Mina tsaki ta yi ita ma ta bar wajen. Shi kan Alhassan tsaye hawayen baƙin ciki na zubowa a idanun shi. Dole ya roƙi dadinsa ya taimaka ya bar shi ya saki Mina, idan ba haka ba, wallahi kashe shi za ta yi da baƙin ciki. Da bala'in sauri ya bar wajen ya yi ɓangaren mahaifin nasa, a can ya iske mahaifiyarsa. Ko da ta gan shi ta yi ƙoƙarin barin wajen, Alhassan ya yi mazan riƙe ƙafafunta. Idanunsa na hawaye ya aza kai saman ƙafafunta yana kuka tare da neman yafiyarta. Tare da roƙonta a kan ta zauna ta sassauta mishi. Jikin Hajiya ne ya yi sanyi sosai, domin kuwa ba ta taɓa ganin ɗanta yana kuka ba, domin tun da ya kai ɗan shekara 10 Babu abin da ke sa shi kuka, ko dukan shi aka yi jurewa yake. Sai dai taurin rai ne kawai nashi, amma yau ga shi yana kuka. Alhaji ta kalla da ke zaune ya ɗaga mata kai alamun ta zauna. Zaunawa ta yi, Alhassan idanu suka yi masa jawur ya kamo hannun Hajiya da na Alhaji ya ɗaga kai. Ya kalle su ya ce, don girman Allah ku yafe min, haƙiƙa ku iyayena ne. Duk da na ɓata muku, na ƙi bin umarninku, ba ku taɓa nuna fushi a gare ni ba. Tabbas na muku butulci, na ƙi abin da kuka so. A da can ban san cewar gata kuka yi min ba, sai a yanzu na gane kurena. Na yi watsi da zaɓin ku na riƙe zaɓina. Ga shi yanzu ina girbar abin da na shuka. Abin da ko namiji ɗan uwana bai taɓa marina ba, amma yau mace ce kuma matata ta mare ni a cikin jama'a. Wane irin ƙasƙanci ne ya wuce wannan? Tabbas na yi ganganci, ku yi haƙuri, ku dubi girman Allah ku yafe min. Hajiya ma share hawaye ta yi ta ce, haƙiƙa Alhassan kuskure kam ka yi, sai dai ka nemi yafiya a gun wacce ka yi wa laifin. Mu mun jima da yafe maka, domin da ban yafe maka ba, da wallahi ba za ka ga da kyau ba. Tsakanin mata da miji a cikinsu duk wanda ya zalunci ɗaya to fa Allah sai ya saka ma wanda aka zalunta. Ka wulaƙanta yarinyar nan, ka so yin ajalinta. Allah ne akwai sauran shan ruwanta a duniya. Ka zalunci yarinyar nan amma ba komai, ka je ni na yafe maka. Dadi ma cewa ya haka ne kam ɗana, ka ɓata mana sosai amma ba komai, ka je ni ma na yafe maka. Ka je ka nemi yafiyar tsohuwar matarka. Na gode sosai iyayena, na gode. Ina son Dadi ku taimaka ku kuma aura min tsohuwar matata don Allah. Dadi wallahi Allah a yanzu babu matar da nake so sama da ita. Don Allah ku taimaka ku shayo min kanta da kuma bani dama ta biyu. Sannan Dadi ku amince na saki Mina domin ba zan iya zama da ita ba. Soja na ai yanzu ka makaro, domin kuwa a Indo yanzu ba za mu taɓa tarbanta ba. Ba za mu taɓa tararta da wannan maganar ba don a yanzu haka ta kuma samun wani. Bayan bikin 'yar uwarta za mu sa aurenta ita ma. Ni da kake gani wallahi ni na haife ka, amma yanzu na fi son a Indo sama da kai. Domin ita ɗin marainiya ce gaba da baya, iyayenta sun rasu shekaru 2 da suka wuce. Ni ce uwarsu kuma wallahi bari ka ji. Ko ni ba zan ba a Indo shawarar ta koma gidanka ba, domin kuwa ba don Allah kake son ta ba. A koda yaushe za ka iya kuma rabuwa da ita idan ka so. A yanzu ma ko da na sake haɗa ku to za ka iya rabuwa da ita. Inda son Allah kake mata tun tana waccan a Indon tata ta asali ya kamata ka so ta, ba wai yanzu ba. Sai yanzu da ka ga ta zama cikakkiyar mutum shine za ka ce wai kana son ta. Ko a wancan lokacin ma umarninmu duk da ba mu muka haife ta ba ta bi ta aure ka. Kai da muka haifa ma ka ƙi bin umarninmu. Don haka ni shawarar da zan baka, ka je ka yi haƙuri da matarka, ka dinga yi mata nasiha wataƙila ta shiryu. Amma zancen rabuwa kan ba mu amince maka ba. Kallon Dadi ya a matuƙar razane da gigita. Ba komai kuma ya sa shi wannan halin ba illa jin da ya cewar ya yi haƙuri yanzu kam a Indo ta wani ce. Wannan abin ya sa ganin shi da jinsa na neman ɗaukewa. Bibiyu ya fara ganin su. Tun yana gane abin da suke cewa har ya daina jin komai, sai gani suka yi ya faɗa wajen ba alamun numfashi. A matuƙar razana da rikicewa Hajiya ta yi kan shi ta kama shi ta fara girgiza shi tana faɗin, Alhassan don Allah ka tashi ka taimaka, me haka? Alhaji baya numfashi fa. Shi ma Alhaji a ruɗe don ganin halin da ɗansa ya shiga ya ɗauki waya ya kira Idrisa. Ko minti 10 ba a yi ba sai ga Idrisa da kayan aiki nan ya fara duba shi. Ya gano matsalar jininsa ne ya fara hawa. Sannan kuma yanzu wannan halin da ya shiga zuciyarsa ce ta buga. Jin abin da bai yi zato ba ko kuma zuciyarsa ba za ta iya ɗaukan abin da ta ji ba, shi ya sa Drip ya haɗa ya sa mishi ya samu numfashinsa ya daidaita amma bai farfaɗo ba. Hajiya ta yi tagumi, shi ma Alhaji hankalin shi ya tashi. Don yana namiji ne shi ya sa ya fi Hajiya dauriya. Idrisa ya dubi dadinsa ya ce, "Daddy, wai me aka faɗa masa ne da ya sa shi a wannan mummunan halin?" "Gaskiya ce kawai muka faɗa mishi," cewar Hajiya, domin ba za ta so yaranta su ji wai saboda Indo ya faɗa wannan halin ba. Don za su iya fara jin haushin 'yarta, ita kam abin da ba za ta iya jurewa ba ne. Ba za ta so a ce ɗaya daga cikin yaranta ba su samun jituwa ba. Don haka ta ce, "So ne yake ya saki matar shi, shi ne mu kuma muka ƙi amincewa," cewar Hajiya, duk da ta san ba shi ne musabbabin faɗawarsa cikin wannan halin ba. "Gaskiya Dad da Mom, ku bar shi ya yi abin da yake son yi mana. Haba, wannan ai ba mata ba ce, ku duba fa a matsayinta na matar aure shigar da take yi. Sannan ko kaɗan ba ta mutunta ɗan uwana, gaskiya ni ma ina bayan shi Mom, kawai ku bar shi ya yi abin da yake so. Wannan kuskuren shi ya tafka a farko, wannan kam ba za mu yarda ba, domin kuwa shi namiji idan ya saba da saki kullum hakan za ta dinga faruwa. Don haka zaɓinsa ne ya yi haƙuri ya zauna da ita." Hajiya na gama faɗar haka ta bar ɗakin. Idrisa ya kalli mahaifin shi alamun ya tausaya. Murmushi mahaifin ya yi ya ce, "Idrisa, ka san ban taɓa juya mahaifiyarka baya bisa kan gaskiyarta ba. Sanin kanka ne cewar abin da take so shi nake so. Domin kuwa duk abin da za ta yi da gaskiya take yin shi. Don haka abin da ta ce ni ma shi zan ci, ban amince ba. Babu abin da Alhassan ke so ya aikata sai saki, don haka mu kuma ba za mu goya mishi baya ba." A Indo kuwa yinin ranar cikin nishaɗi da farin ciki ta shiga ganin cewar yau an mari Alhassan. Me ya fi wannan daɗi a wajenta? Yau gaba ɗaya cikin nishaɗi take. Bayan an gama Fulani Day ne da misalin ƙarfe 10 na dare, sa Indo suna zaune suna tsara yadda za a tsara Arabian Day gobe. Salma ɗaya daga cikin ƙawayensu ta ce, "A'a, yau ko kun ga abin da na gani? Wai wannan sojan yayan ango wata ta mare shi. Na ce to, duk fuskar shi da muskilanci a ce mace ta mare shi." Mimu ce ta ce, "Ai an ce ma wai matar shi ce ta mare shi." Salma ta ce, "Kai haba don Allah, gaskiya ba ta da tarbiyya, ba ta da mutunci. A ce mace da ita ta ɗaga hannu ta mari mijinta. Shi mijin ai ba ku san halin shi ba, ba ku san abin da yake ba, kawai dai a dai sha'ani," cewar a Indo da gaba ɗaya ranta ya fara ɓaci da ta ji ana maganar maƙiyinta. "Ni kama Indo na ga baki son ana maganar shi. Ranar ma na ce miki ni fa ya yi mini amma na ga kin ɓata rai, kin ce kar ma na ƙara miki wannan zancen. Ya dai?" cewar Salma. Tsaki kawai ta ja ta ce, "Ai kam dai kin yi zaɓen tumun dare, domin kuwa wannan zuciyarsa baƙa ce ko kaɗan ba shi da imani, kamar Fir'auna yake. Sannan ya wulaƙanta ɗan adam ba komai ba ne a wajen shi domin yana da mugun hali. Ni don Allah a bar wannan zancen nashi mu kwanta zai fi, saboda kun san gobe muna da aiki." Shiru suka yi suka kwanta yayin da a Indo take ta juye-juye. Tunanin marin da Mina ta yi ma Alhassan take, daga ta tuna sai ta yi murmushi kawai. Washegari haka aka yi Arabian Day, masha Allah. Nan ma ya yi kyau. Alhassan na can kwance sai da ya sha ruwa leda biyu ya farfaɗo. Amma duk da haka ba shi da ƙarfin jiki. Da ya rufe idanu a Indo yake gani tana masa murmushinta mai tafiyar da tunanin shi. Zaune yake saman gado yana tunanin a Indo yau kwana 2 bai ganta ba. So yake ya saba ma kansa da rashin ganinta ko zai samu sassaucin zuciyar shi, amma ina, abin ba sassauci. Domin kuwa ji yake idan har bai ganta ba to zai iya samun matsala. Tashi ya yi da ƙyar, duk ya rame, kwana 2 kwance. Duk ya fige ya rame, shi kaɗai ya san raɗaɗin da yake ji a zuciyarsa. Yana dafa bango haka ya isa falon Hajiya da yake duk.
Duk baƙin suna falon baƙi. Don haka ba kowa sai a Indo da take cin abinci bisa tebul. Sanye take da jar atamfa, ɗinkin riga da siket, ɗinkin ya yi bala'in yi mata kyau. Irin rigar nan ce mai gidan Bireziya. Sannan daga sama wuyan rigar a buɗe yake. Sai ya zamana wuyan ya kai kafaɗarta. Ta sa 'yar ƙaramar sarƙarta ta diamond a wuya, sai ta wuyanta ta yi ɗas da ita. Wuyan nata ya cike ɓulɓul gwanin sha'awa. Sai 'yan kunnen sarƙa da ta sa ta yi kyau sosai kamar ita ce amarya. Domin kuwa ita kanta gyaran amaren take sha. Ga wani ni'imtaccen ƙamshi da yake tashi a jikinta. Ta sha ɗaurin ɗankwali irin na zamani, zaune take tana cin abinci, tana gama ta ɗauki firij tana sha. Don ɗabi'ar ta ce hakan, shan firij bayan cin abinci. Shigowa ya falon, juyawa ya yi aiko ya ganta zaune, ba ƙaramin sanyi ya ji a zuciyar shi ba. Gaba ɗaya ya nemi ciwonsa ya rasa illa wani sanyi da yake ji yana ratsa zuciyar shi. Lumshe shanyayyen idanunsa ya yi tare da dafa saitin zuciyarsa. Jin ya yi gabansa na faɗuwa. Kamar ana jansa yana murmushi ya isa wajenta. Yana zuwa ya duƙa ƙasa har gwiwa, tuni wasu hawaye suka zubo mishi. A cewar shi ne yau yake zubar da hawaye kuma duƙe a gaban mace, macen ma wadda ya wulaƙanta. Gaskiya so bai yi mishi adalci ba. Tabbas alhakin a Indo ne yake kama shi. Tabbas lallai yau abin da ka raina wata rana shi ne zai tsone maka ido. A Indo tun daga nesa ta jiyo ƙamshin turaren shi, ta san sarai shi ne, shi ya sa ko juyowa ba ta yi ba ta ci gaba da shan fruit ɗinta. Ganin ya duka a ƙasa daidai gurinta, abin ya yi bala'in matuƙar ba ta mamaki da tsoro. Zaro idanu ta yi tana kallon shi, cikin tsiwa ta ce, "Malam, me haka? Na roƙe ki da girman Allah ki yi haƙuri ki yafe min abin da na yi miki. Na tabbata alhakinki ne yake bibiya ta, don Allah Aisha ki taimaka. Ki bani dama a karo na biyu, ki tausaya min. Ki tausaya wa rayuwata." Tsaki ta ja ta ce, "Ka ga malam, dakata, kar ka zo min da wani zancen banza. Ba wani daɗin baki da za ka yi min. Ni a lokacin ka ji tausayina ne ko an faɗa ma kai ne ɗa namiji kaɗai? To bari ka ji, wallahi ko maza sun ƙare a duniyar nan. Na gwammace na zauna ba aure. Kai wallahi da koma aurenka gwara na koma ɗakin baƙin kumurci na zauna da shi." Ta ja dogon tsaki, tana gama faɗar haka ta bar wajen. Wani tari ne ya tunkaro ma Alasan, sosai yake tarin abin tsoro tare da kiran sunanta. Tun yana ganinta har ya fara ganinta biyu, daga ƙarshe idanunsa suka rufe ruf a wajen. Halisa ce ta shigo falon, ta ga yayanta a haka, a tsorace ta ƙaraso inda yake tana jijjiga shi tare da faɗin, "Yaya, please ka tashi, me ya same ka?" Da gudu ne ta je ta ɗauko ruwa ta zo tana yayyafa mishi, nan take numfashinsa ya dawo. A hankali ya fara buɗe idanunsa har ya sauke su a kan ƙanwarsa. Murmushi ya yi wanda ya yi nuni da iya leɓe kawai murmushin ya tsaya. Ya tashi da ƙyar da taimakon Halisa ta taimaka mishi suka isa saman kujera. Ta ce, "Yaya, ba ka da lafiya, me ya fito da kai haka?" "Oh ƙanwata, na gaji da zaman ɗaki ne ni kaɗai, kuma kin ga bikin ɗan uwana ake." Mina ce ta shigo falon sanye da riga da dogon wando, ta sha attachment na gashi. Ga farata zaƙo-zaƙo ta sa. Ta sa ya ƙaramar hula, ga uwayen takalma dogaye masu tsini da ta sa. Da alamun fita za ta yi. Tana cin cingom ɗinta irin na 'yan duniya, irin na karuwan nan masu lasisi wanda suka shahara a bariki. Kallonsa ta shegege ta ce, "Key za ka bani na motarka, don ita nake son shiga, yau zan je salon." Ɗaga kai yayi ya kalle ta, ya girgiza kai cike da takaici ya ce, "Fitar da zaki kin tambaye ni ne? Sannan kina 'yar musulma za ki fita, bugu da ƙari da aurenki. Wai Mina, me kika ɗauke ni ne? Ina matsayin mijinki ina kwance ba lafiya, amma ko ki je ki duba ni. Babu abin da kike min a matsayina na mijinki. Sai abin da kika ga dama kike yi.
Wallahi na yi nadama da dana sanin auren ki kai can rayuwata. Na yi watsi da zaɓin iyayena wallahi Mina, matsawar baki canja ba, ba za ki ga da kyau ba. Nan ne ta yi dariya da shewa ta ce, ashe malam ka koma ban sani ba, to bara ka ji rayuwata ce, a haka ka gani sannan a haka ka aure ni, don haka kai dai baka isa ka ce za ka hana ni abin da nake so ba. Duniya ta canja yanzu kuma kowa yana da ‘yancin yin abin da ya ga dama, don haka kai baka isa ka hana ni abin da nake so ba. Kuɗi ne nake so naira miliyan 1 zan yi hidimar biki, don haka kai nake jira. Zai yi magana tari ya turnike shi. Halisa ce ta tashi rai a ɓace ta ce, kowace irin jakar mace ce ke? Mijinki ba lafiya amma ko a kanki so kike ki kashe mana ɗan uwa ko? To wallahi a hirɗinki ki kiyaye ni. Nan ne ta yi wa Halisa wani kallo ta ce, ke kuma asuwa wata karan kaɗa miya da ke wa ya tsoma bakinki a ciki? Wannan magana da yayanki nake yi ba da ke ba, domin ke ba ki isa ba ina musayar yawu da ke, sai dai shi da yake sa'a na da shi nake. Murmushi Alhassan ya wanda ya fi kuka ciwo ya ce da Halisa, ƙanwata ba ta ƙyale ta ta yi abin da ta ga dama ita da Allah. Hararar juna suka yi tsakanin Mina da Halisa, sannan Mina ta yi tsaki ta yi ficewarta. Ɓangaren Alhassan ta nufa, wata baƙar jakarsa ta gani ta bubbuɗe. Dollars ta gani na kuɗi ta sa su ta kwashe su, don haka ta ɗebi iya daidai miliyan 1 ta duba key ɗin motar shi ta ɗauka ta yi ficewarta. Babu wanda zai ganta ya kira ta Bahaushiya ko kuma ya kira ta Musulma, kuma wai a ce a hakan ma matar aure. Allah ya kyauta. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe, nake ce muku kuma bisalam, kwana lafiya.